Wayannan mutanen da ake zagi, ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice.
Dan Adam A Zango bai yi aure sake ba, to wane ne ma zai yi aure sake a masana'antar fim?
Wai me ke faruwa da Adam A Zango ne? Daga jiya zuwa yadda inda ka zagaya a social media a kansa ake.
Tijjani Asase ya bankaɗo asirin Adam Zango. Ainihin abun da ke damun Adam Zango gaskiya ta fito a shafukan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Tijjani Asase dai ya bankaɗo wasu hujjoji da kuma dalilai da ya sa Adam Zango ya rabu da masoyansa na ainihi, wato yaransa da suke masa biyayya. Wannan tereren bankaɗa dai Tijjani Asase ya yi shi ne domin ya tabbatar da duniya cewa lalle Adam Zango ba mutumin kirki ba ne. Ba kuma yana nufin ba mutumin kirki ba ne, sai dai yana nufin mutanen da suka wahala a kansa, suka masa bauta da biyayya, ya rabu da su, wanda hakan yana ganin kamar in sun rabu da shi ba za su tsinana wani abun kirki ba, sai kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su bayan sun rabu da Adam Zango. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To haka na san Adamu. Daga lokacin da hankali na ita shi, duk wayannan mutanen da ake zagi, ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice baya da buƙata, baya son ganin kowa a kusa da shi, baya buƙatar mu, baya buƙatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Ana magana cewa ba a tarewa Adamu. Ni ka isa ka kalli ido na ka ce ba na tarewa Adamu faɗa? Mutum nawa na sumar akan Adamu? Mutum nawa na daka akan Adamu? Mutum nawa na sara akan Adamu? Mutum nawa a kulle na akan Adamu? Ban taɓa son wani mutum irin yadda na so Adamu ba. Babana bai taɓa son wani mutum yadda ya so Adamu ba a jarumai, haka mahaifiyata. Amma Adamu bai zo ya gaishe, ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya haƙurin hajiya ba. Har ƙofar gida. Wace irin rayuwa ce ba mu yi a cikin gidan Adamu? Tahir a kansa za ka iya ɓatawa da kowa akan Adamu. Falal a kansa za ka iya ɓatawa da kowa akan Adamu. Baban Cinedu za ka iya ɓatawa da shi akan kowa akan Adamu. Ballantana ni da ake kallo na kamar mahaukaci. To ba daidai ba ne Adamu ya zo ya dinga fitowa yana cewa ba a tare masa faɗa, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza. Maganar matsalar gida, ni ba zan toba magana kan matsalar gidansa ba. Uwar gidansa, matarsa ta biyu, ta faɗi magana da ta min daɗi. Mu mun santa, mun san wace ce ita, mun san daga inda ta fito, mun san mecece ita a rayuwa. Ta fito ta faɗa a social media, da na gani sai da na saka mata da alheri. Allah ya saka mata da alheri. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya buƙata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu. To ba wani ba, shi ne iko da abokanansa, shi ne da kansa. Kuma har gobe abokanansa suna son sa, har gobe ba su wani mutum da suke so kamar sa. Wannan shine magana ta dan Allah, wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma a rayuwa ta duniya, ina daɗa gayawa, a masana'antar fim ɗin nan akwai mutane da yawa babu iyalinsu akan social media, babu iyalinsu akan TikTok, babu iyalinsu akan Instagram, babu wasu ma wani babu a taɓa sanin kalan matarsa ba. Idan ya saki matarsa, waye zai sani? Idan yana tare da ita, waye zai sani? Za ka zo kana tallan iyalinka, kuma ka zo ka ce a'a kai kaza. Yau in kai aure ka ce wannan 'yar aljanna ce, goben kai aure ka ce wannan 'yar wuta ce, jiban kai aure ka ce wannan kaza. Ya za ka zauna lafiya a social media? Ba magana gori ba ne, na yi maka mota, na yi maka waye, na yi maka waye, na yi maka waye. A rayuwa ta duniya kowa jaki ne a cikinmu. Ka duba Mafiya, kamar jaki yake yana aiki. In kana magana kamar wani allan taka yake yi. Ka duba Falalin sai yadda ka ga dama, ka duba Tahir din sai yadda ka ga dama. Baba kamar ya ma bi san ka da kowa. Magana ta dan Allah, ka koma ka gyara matsalar ka tsakaninka da abokananka, ka daidaita, ka kirawo su su gaya maka matsalar ka, su ku daidaita kawai shine. Amma magana muna ana zagin wani, kayo wani kaza, kayo wani, yanzu gashi ka zo ka faɗa, me bambancin ka da wanda ya ɗau hoton ya bayyana a ƙasa? Wannan shine magana da zan faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, idan ɗan fim ne kai ga dama za ka iya bani amsa, zan baka daidai da abin da kake so ka faɗa. Idan kuma kai na waje ne, daman ko saura da ka ba zan ba, saboda baka sani. Ali Nuhu, duk wanda yake ƙarƙashinsa ya damu da shi, shi ma ya damu da shi. Babanka zai mutu, ya je ma gaisuwa.
Babarka za ta mutu ya je ma gaisuwa. Baka da lafiya ya kira ka ya tambayi lafiyarka. Idan za ka yi fim, Ali Nuhu zai maka scene, zai maka role, zai taimake ka a gurin aikinsa. Idan ka kira shi a waya zai ɗaga wayarka, kowa zai saurare ka har ya dinga ma ɗan biki baka kira shi ba. Ali Nuhu. Shi kuma ƙaninsa Adam A. Zango ba lalle ka kira shi a waya ya ɗaga ba. Shi kuma ƙaninsa Adam A. Zango ba lalle ka kira shi a waya ya ɗaga ba. Ba lalle babanka ya mutu ya zo maka gaisuwa ba. Ba lalle babarka ta mutu ya zo maka gaisuwa ba. Amma shi ana arziki da shi. Lokacin da na san Adamu, akwai lokacin da aka kira shi aka ce wai yana hasada, na ƙaryata. Lokacin da aka kira shi aka ce wai yana hasada, na ƙaryata. Saboda shi abokin arziki ne, ba abokin hasada ba ne. Ba mahasadi ba ne shi, ba mahasadi ba ne. Amma da aka faɗa min yana yi, ban yadda ba. Arziki ake yi da shi. Adamu zo kawo, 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 kawo a haɗa. Yana da kayan aikin fim, yana da light, yana da kyamara, yana da waye, yana da gidansa, yana da 'yan uwansa, yana da kayan aikinsa. Kawo kuɗin da mutane za su ci abinci a
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine ainihin abin da ke damun Adam Zango, gaskiya ta fito fili, an ƙara bankaɗo gaskiyoyi da yawa. A halin yanzu dai abubuwan da ke faruwa da Adam Zango sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abubuwan ba daɗi. Adam Zango dai ya shiga jarrabawar rayuwa inda matansa suka caja mai kai, al'ummar gari suka caja mai kai, da kuma abokanan sana'arsa na Kannywood ma suka caja kai. Lalle Zango dai ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai wanda suka yi fice a fannin abubuwa kamar haka: acting, wato fitowa a fim, da kuma waƙa da kuma tallace-tallace da sauransu. Sai dai Adam Zango kuma an rasa gane me ke damun shi, wanda hakan ne ya jawo jama'a da dama aka yi ta tambaya. Hakan ne ya sa muka je muka yi sharhi da kuma nemo bayanai wanda za mu kawo muku a faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idon ku yadda ainihin abin da ke damun Adam A. Zango. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan Adam A. Zango bai yi aure sake ba, to wane ne ma zai yi aure sake a masana'antar fim? Matan da su ma jingina suke da shi su shafa ɗaukaka. Za ka ga mace ta fito, ɗan jarida na tambaye ta, "Suna na Atika, ni ma tsohuwar matar Adam A. Zango ne." In gaske ne, ki yi alaƙa da gidanku mana da babanki, kar ki ambaci sunan Adam A. Zango ɗin. Maciya amanar banza, maciya amanar wofi, kuna maganar cewa faɗakarwa ake. Ga faɗakarwa nan a cikin gida. Adam A. Zango ne kaɗai ya saki mata? Sani Danja bai saki mata ba? Me yasa ita Mansura ba tsohuwar fim bace ba? Ai sai ita ma ku da ita fim, ita ma sai ku gayyace ta ku sa ta a fim ku mu gani. To Mansura ba ku sa ta a fim ba, mai kun sa Maryam AB Yola a fim, kun sa waccan maman Haidar ɗin a fim. Duk ba ku iya sulhunta ba, ba wanda zai iya kira ya zo ya sulhu. A'a, ai ko zuwa ta ce maka zan shiga fim, arzikin kuna tare da mijinta, sai ku ce a'a wance, bai kamata ki zo ki shiga wannan ba. In jari za ku bata, ku bata jari. In za ku iya sulhunta su da Adam A. Zango, ku sulhunta su. In ba za su sulhunta ba, ku bata jari, amma ba wai ku ku ɗauko ta ku zo ku sa ta a fim ba. Kaga yanzu kenan dole ne ma ɗan fim, kaga mai shadda, kai ma sai ka kiyaye da matarka. Dan billahi lazi in ka sake kai mata ƙwaƙwaran tsawa, tana fitowa za su sa ta a fim, tunda abin da ake yi kenan.
Wai me ke faruwa da Adam A. Zango ne daga jiya zuwa yau duk inda ka zagaya a social media a kansa ake magana? Wasu ma suna ganin da cewa kamar depression ne. Ku biyo ni a hankali, zan fayyace muku abin da ke faruwa. Na farko dai abin da ya kamata ku sani shine Adam A. Zango ya ce lafiyarsa ƙalau, duk abin da yake faɗa yana cikin hayyacin shi, kawai tura shi ta kai bango, bara ku ji.
Lafiya na ƙalau, ba ni da depression, na san abin da nake yi. Tura ce kawai ta kai bango.
Adam A. Zango ya yi furci masu muhimmanci a da zan lissafa muku nan ba daɗewa ba, kuma ya ce ba da kowa yake ba in banda abokan sana'arsa 'yan Kannywood, sai kuma wanda ya tsargu. Na farko ya ce idan ka neman masu da masu ƙyashi, betrayals, ka je 'yan Kannywood, amma fa ba duka ba, domin shi kanshi ya san da cewa akwai mutanen arziki a cikin Kannywood. Sannan na gaba ya ce akwai mutane da yawa da ya ba gudunmuwa a career suka zama celebrity a Kannywood, amma ba sa taɓa bashi recognition. In za su faɗi wanda yake burge su ba su taɓa bi ta kanshi. Bacin ba sa bashi recognition, sai dai ma suna masa kallon wulaƙantacce. Sai na gaba Adam A. Zango ya yi ikirarin da cewa shine mutum na farko.
Da ya fara ba da kyautar mota a Kannywood da kuɗin shi. Ba iyaka mota ba, ya yi wa mutane da yawa alheri a Kannywood, amma in za a shekara ana faɗa abin tsiyar Adam A. Zango, ba su taɓa fitowa su kare shi ko su faɗa abin alherin, sai su shiru saboda kada a ƙi ba su harkar fim. Adam A. Zango ya ce fa he is being bullied, ana bullying ɗin shi da magana auren. Duk gani ake shine mai laifin kuma ana zagin shi, amma kuma idan aka duba duka matan da suka rabu da shi, wanda suka yi aure uku, sai masu biyu, sai kuma masu shirin na biyu. Dai kawo misalin Mohbad, wannan dan kuɗin mawaƙi wanda ya rasu, wanda yake ta faman complain kafin ya mutu. Sai da ya mutu sannan aka fara zakulo abubuwan da mutane suka dinga dana sanin ba su taimake shi ba sanda yake raye yake faman complain. Kamar ta gani ya ce, na ina faɗa muku matsaloli na a waƙa ta, amma kun kasa fahimta. I will fight for my rights and my well-being. Ɗan daga cikin maganganun da Adam A. Zango yake nan, bacin ya gama, manyan manyan celebrities irin su Fauziya D. Suleiman, Ali Jita, Ali Nuhu ne, Fati Niger da sauran sun fito a social media suna nuna damuwa irin halin da Adam A. Zango ya shiga. Amma fa sai dai kashi, wasu daga cikin masoyan Adam A. Zango suna son su ji mutane su waye da waye suke tsokana ko ce suke takura, suke musguna Adam A. Zango a Kannywood. Domin sun ce sai a inda ƙarfin su ya ƙare, a yayin da wasu kuma sai ganin da cewa ya kamata a ce Adam A. Zango ya shiru. Wasu kana ganin da cewa a bashi yayi, babu babban therapy din da ya wuce ka amayar da abin da ke zuciyarka. Kuma na ni a ƙarshe, a matsayina na fan, da Allah da Annabi ka yi haƙuri. I cannot tell you how to react to your problems and I have no idea what you are going through. However, dan Allah da Annabi kada ka tafi direction din matanka, saboda akwai wanda kuke da yara tare da su, ka ji tausayin yara. Duk abin da ka faɗa kansu ba iyaka kai da matan zai tsaya ba. For example, zai iya shafar yaran kuma za su taso su gan shi social media, never forget. Karamin sanyana kenan. Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, ya daidaita tsakani. Sannan kuma shin wace irin shawara za ku ba Adam A. Zango a halin yanzu, da wani fata za ku iya masa? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Tijjani Asase ya bankaɗo asirin Adam Zango, inda ya bayyana cewa Adam Zango ya mai butulci. Ya mutu akan Adam Zango, a kuma kan Adam Zango ya yi sara, ya yi suka, ya yi zagi. Amma kuma uwarsa da ubansa suka mutu, Adam Zango bai je ya masa ta'aziyya ba, wanda hakan ne ya jawo ya ce lallai Adam Zango ba abokin ƙwarai ba ne. Amma kuma ana arziki da shi. Kana labari na gaba kuma, kun ji cewa abin da ke damun Adam Zango ya fito fili, inda aka ji wasu abubuwan ban mamaki da suka jawo Adam Zango ya fito ya yi wa'annan maganganu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin mun kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan. Amma kafin mu tattara, ku yi ƙoƙari ku danna mana liking ɗin bidiyon nan da kuma comment ɗin ra'ayinku. Ku huta lafiya.